Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji zarge-zargen da tsohon hadimin gwamnan Kano Sanusi Sirajo Kwankwaso ya yi kan gwamna Abba Kabir Yusuf sun fara tayar da kura. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Musayar yawo ta fara zafi tsakanin magoya bayan Abba Kabir Yusuf da 'yan Kwankwasiya kan kwangilolin gwamnatin jihar Kano. Babban mataimaki na musamman ka gwamnan Kano kan kafofin sadarwa na zamani Salisu Yaya Hotoro ya kalubalanci 'yan Kwankwasiya tare da jefa musu tambayoyi. Da yake hira da tashar Arewa Update, Salisu Hotoro ya kalubalanci tsohon mai ba gwamna shawara kan al'amuran siyasa da aka kora kwanan nan, Sanusi Sirajo Kwankwaso. Wannan kalubalen na zuwa ne bayan ikirari da ake yi na cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya nuna rashin godiya da butulci ga jagoran NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso. Hotoro ya jefa wasu tambayoyi yayin da yake mayar da martani kan kalaman Sanusi Sirajo Kwankwaso, yana mai cewa wataƙila bai san abin da ke faru ba ne. Tun da farko dai Sanusi Sirajo ya yi ikirarin cewa gwamna Abba bai ba Kwankwaso wata kwangila ko wani nau'i na alfarma daga gwamnati ba tun da aka rantsar da shi. Da yake bayyana wannan ikirari a matsayin karya da yunkurin yaudara, Salisu Hotoro ya ce suna da hujjoji da ke nuna cewa Kwankwaso da mabiyansa suna amfana da gwamnatin Abba. Salisu Hotoro ya ce wataƙila shi jagora Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa gaya wa Sanusi Sirajo Kwankwaso cewa yana amfana da wannan gwamnati ba. Ina so ya je bincike su waye suka gudanar da duk al'amura da suka shafi aikin hajji. Na biyu, akwai kujeru guda 30 wanda tun da farko gwamnatin nan sai an ɗauke su an bawa Kwankwaso su. Waɗannan kujeru ina aka kai su, wa aka baiwa su? Sannan ina so a tambaye shi wane ne ke aiwatar da shirin tura ɗalibai karatu, kuma mutum nawa mai girma gwamna ya amince a tura, kuma nawa aka tura a zahiri? Shin tun da aka kafa gwamnati wa ke kwangilar kawo diesel a ma'aikatar ruwa? Hadimin gwamnan ya kuma taɓo batun kwangilan sayo manyan injuna na biliyoyin naira wadda har yanzu ba a riga aka fara aikinsu ba, da kuma sayen sinadarin tsabtataccen ruwa. Hotoro ya jaddada cewa ikirarin cewa Kwankwaso bai amfana da gwamnatin Abba ba yunkuri ne na yaudarar da jama'a domin samun tausayawa. Matashin wadda aka sani da jar hula a baya ya yi gargaɗin cewa idan masu waɗannan zarge-zarge suka kasa ba da amsoshin tambayoyi da ya gabatar, to su gara su yi shiru. Ya kara da cewa gwamnati tana da hujjoji da za ta iya amfana da su wajen karyata duk wani labarin karya, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.